Bidiyon nan ba na yara bane, saboda haka dan da yaro kake kallo, tura shi je ɗebo ruwa, saboda akwai abin da zan tattauna wanda bai kamata yara su ji ba. Wannan mutumin shine gwamnan Sokoto, yaron wannan mutumin kun san shi, kun san halin shi, ba sai na gaya muku ba. To shi gwamna Aliyu ya kasance mutum ne wanda ba wanda ya isa masa gyara. Duk irin kunci da wahala da rashin adalci da jama'a suka shiga, babu wanda ya isa a jihar Sokoto ya fito ya magana domin a nuna masa inda wannan matsala take. A taƙaice, mulkin kama karya yake yi. Kafin na yi nisa, ga wanda bai san labarin Hamdiya da Sharif ba, bari in takaita muku, don da shi za mu yi amfani mu fahimci halin wannan mutumin domin kowa ya gani a fili. Shekarun Hamdiya 19 ne kacal, saboda haka an haife ta a shekarun 2005, wato 2005. Ko kun san me haka yake nufi? Lokacin da 'Yar Aduwa ya rasu, Jonathan ya karɓi mulki, lokacin Hamdiya shekarunta 5, saboda haka ƙaramar yarinya ce. To a cikin watan Oktobar shekara ta 2024 ne Hamdiya ta cire tsoro ta tashi daga ƙauyensu na Munki da ke ƙaramar hukumar Wurno, ta shiga cikin garin.